Bisa ga dukkan alamu, gasa da nuna isa ta ƙasaita tsakanin fitattun mawaƙan nan na arewacin Najeriya guda biyu, wato Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa, ba ta lafa ba. 'Yan watanni ƙalilan da suka gabata, Dauda Kahutu Rarara ya yi amare guda biyu. Amarya ta farko ita ce Rararan ya yi wuf da fitacciya a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma ɗaya daga cikin hadimansa, wato Aisha Humaira. Auren da ya ɗauki hankali a kafafen sada zumunta, musamman yadda suka shammaci jama'a ba tare da zato ko tsammani ba. Kwatsam sai ana gobe aure kawai sai ga kati da sanarwa ya fito. Bayan ɗaura aure a Maiduguri da sati 2 aka yi shagalin wannan biki nasu, wanda ya armashi matuƙa. A satin da aka kammala wannan biki kuwa, sai ga Rarara ya sake yin amarya ta biyu. A wannan karo wata dantsaleliyar mota ce ƙirar Abata sabuwa tar Daudan ya ɓaro ta. Wannan sabuwar mota tasa da ya ɓaro ta ɗauki hankali sosai a kafafen sada zumunta, musamman lura da cewa bai jima da kashe miliyoyin kuɗi wajen aurensa da kuma bikinsa da Aisha Humaira ba. To ashe gogon namu Naziru Sarkin Waƙa ya yi fakan ne, yana ji kuma yana kallo duk waina da ake toyawa a kafafen sada zumunta da irin ziga shi Rarara da ake kan wannan sabuwar mota tasa da ya ɓaro, wanda kuɗinta ya kai miliyoyin naira. A yanzu Nazirin ya ɓaro wannan sabuwar mota kuma ya ce wannan somin taɓi ne, ba ma ma kansa ya siya ba, wanda kuɗinta zai iya kamawa daga naira miliyan 500 zuwa naira miliyan 700. Ya ce ya sayi motar ce kawai don ya kare ma wani fan ɗinsa mutunci, amma shi lokacin siyar motar sama bai yi ba. Duk dai a cikin wannan bidiyo bai ambaci sunan Rarara kai tsaye ba, amma da yawa an fassara cewa da Rararan yake, inda ya ce wannan sabuwar motar tasa a je a tambayi masana mota sai ta sayi wancan ta Rarara ɗin aƙalla guda uku. Ni ko da ganin wannan mota ta Naziru da wannan ikirari da ya yi, sai na ce bari mu ji ta bakin masana mota ko za su tabbatar da wannan ikirari na Naziru. Akwai wani mai suna Ɗan Ƙale gwanin mota a TikTok, wanda shi katafanin content ɗinsa ma kawai sharhi ne akan motoci. Ai tuni na ce bari na garzaya shafinsa, wataƙila ya yi sharhi akan wannan mota ta Naziru. Isa na shafinsa ke da wuya kuwa sai na kicibis da bidiyonsa wanda ya sharhi kuwa akan motocin guda biyu, da na shi Naziru Sarkin Waƙa ɗin da kuma na Rarara. Ga abin da yake cewa.
Yauwa. Ga hadari bai zub da ruwa. Ana dai kan masu sai na ga na hau 'yar fakara.
Kai, wato jama'a, sarkin fa sarki ne. Kar ku gani da gilashi yau da sassafe na tashi na ga wani bidiyo Sarkin Waƙa yayi rashin mutunci. Ya tabbatar da cewa sarkin sarkin ne, shi yasa ni ma na zo in jaddada muku. Tabbas sarkin sarki ne. Kun san me aka baro? Ban ga cikin motar nan ba, ban ga injin ta ba, ko ban ga bayan ta ba, ban ganta gaba ɗaya, ban tabbatar wace mota ba ce, amma daga gani wannan motar na san daga tsakanin ina jin 2022 zuwa 2023 24 G63 ce. Wannan motar da kuke gani Marsandi ce G-Wagon, wanda ina jin daga 2019 ma zuwa 2023, wanda nake tunanin wannan babbar su ce. Ina jin idan zaka importing, in zaka shigo da used one wadda aka yi amfani da ita, sai ka bada da kan naira miliyan 300 zuwa kan naira miliyan 500. Idan kuma sabuwa Sarkin Waƙa ya bare ta a leda, duk da ban ga cikin ta, ban ga irin injin da ta zo da shi ba, sai ta kai daga kan naira miliyan 500 zuwa abin da ya kai naira miliyan 700. Idan dai 2019 ce zuwa 2024, sai ta kai wannan kuɗin. Wannan motar da kuke gani, idan dai yadda nake tunanin haka ne, 2022 ce zuwa 2024. Wannan motar tana zuwa da 4.4 liter twin turbocharged V8 wanda yake bada ƙarfin doki guda 570. Ya salamu lahi. Kaki jama'a. Take bada newton meters of torque guda 300, take bada newton meters of torque guda 880. Sannan wannan motar da kuke gani, ba ƙarya, cizo ce. Ba na tunanin ma inda akwai su a Kano suna da yawa. Ba ƙarya, sarkin sarki ne. Ɗaya kuma da yake faɗa, wannan za ta iya sayan ta biyu ko ma sama da haka. Sarkin Waƙa fa gaskiya ya fa. Wacce motar da yake faɗa, ina tunanin in na faɗa daidai, a motar shugaban ƙasar mawaƙa ce, Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda shi kuma a Avatar ce, Avatar 12, wanda kamfanin Huawei ne suke yin ta. Wannan motar ina tunanin farashin ta yana farawa daga kan ina jin dala 40,000, dala 46,000, wanda kimanin a naira yake kaiwa miliyan 70 haka, wanda wannan motar take da ƙarfin doki guda ina jin 480, take da top speed din a kilomita 220. To gaskiya sarkin waƙa yayi daidai abin da ya faɗa.
Ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai wancan kaman guda uku da canji.
Wannan motar ba ƙarya, kuma Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya riko, Allah ya sa a kashe lafiya. Kai jama'a, a'a, aka ce wani dan halak ake yi, to ba ƙarya.
Yauwa. Ga hadari bai zub da ruwa ben ana dai kan masu ben sai na gana hau yar fakara ana gaishe da niya. Jama'a, wannan ita ake cewa yar fakara. Yauwa, saboda tun da za ce man handmade ce, duk wanda ya san yar fakara, wannan ita ce yar fakara. Motoci in kai ana motoci, wa'annan ne motoci ire-iren su, ragowar da abin hawa ne. In ga ana kwanuka kwano, to irin wannan su ne kwano, ragowar duk gwangwanaye ne. Tambayi sarkin mota tunda an yi na ƙasa Hausa yanzu. Wato abin da nake so, da wani lokaci za ka ji na ce an mun gorin BMW ne sai na siyo. To wannan kuwa ba ni aka goyi ba. Yawwa, wannan wani fan ɗina zan kare wa mutuncinsa. Ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, mun yi shiru kamar girma muka fara yi. To amma in ta zo a kare mutunci za a kare. Wani ya sa ganta a baka, lokacin siyan motoci na bai ba. To kuma zan siya in Allah yadda. In na zo siya sai aka kuma wanne zan siya. In Allah ya amince, muna roƙon Allah rahamarsa. Wato Muhammad Something Muhammad Suleiman, na hau sai na ga an sa wata mota sai ake masa gori. Ana gaya masa kamar ta fi ƙarfi na, shi kuma hankalinsa ya tashi dai bai abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa, kuma Allah ya ban dama. To Muhammad, wannan sun ma tambayoyi tara, amma zan ba da amsa uku. Na ɗaya dai Muhammad, wannan ka tambaya, tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba za ta sai waccan uku. Muhammad, na ɗaya kenan. Na biyu Muhammad, an ce maka an wuce ni, an ma wuce ni, ƙarya ne Muhammad, ƙarya ne. Babu girma muka yi, girma ne ya zo. Amma ko kwana ba a shawo ba Muhammad, balle a kalle ni. A hangonin ma ba ma a shawo kwanar da za a hango ni balle a zo a wuce. Wannan kuma lokaci ne zai faɗa Muhammad. Na ukun da zan gaya wa Muhammad shi ne, an ce maka ba mu da gwamnati, to ka gaya musu Muhammad muna da Allah. Tabbas ba mu da gwamnati, muna da Allah, amma muna da jama'ar Allah.